Ƙasar Mali wadda tana can dubunnan al'umma mazansu da mata sai darka kowa suke tayi suna neman tsira gudun hijira zuwa ƙasar Nijar, ƙasar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad.
Assalamu alaikum ‘yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin namu, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ganin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya kasance tauraron Afirka wanda ya fi haskawa a zaman taron koli na Majalisar Ɗinkin Duniya haɗuwa ta 77 da aka yi a wannan shekara a birnin New York, ƙasar Amerika makon da ya gabata. Jaridar Le Hérisson ta ce ba ila shakka shugaban ƙasar Nijar namu cewa da Bazoum Muhammad shine tauraron da ya haskawa na Afirka a gurin wannan zaman taro. Wato ta ce na ganin irin yadda shugaba Bazoum Muhammad ya yi ta samun tarin haɗuwa da ganawa tare da manyan manyan wakilai da jagororin ƙasashen duniya, manyan jagororin waɗanda ta ce yawancinsu su ne suka ta neman ganawa tare da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad. Sai Bazoum ta ce nan haka da can haka kowa sai buƙatar neman ganawa yake ta yi tare da shugaban ƙasar Nijar. Wato ta ce musamman ma akan batutuwan da suka shafi maganar bayanai akan al'amuran da suka addabi yankin Sahel da ƙasar Nijar. Wato kowa sai buƙatar haɗuwa yake tare da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad a birnin New York, ƙasar America. Ta ce malam ka dubi irin mahimman batutuwan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya taɓo a cikin jawabin da ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya gabatar da al'amuran da suka addabi yankin Sahel musamman akan sha'anin tsaro da canjin yanayi. Ta ce shugaba Bazoum Muhammad ya bayyana irin tarin matakan da ƙasar Nijar ke ta ɗauka domin kyautata fannin tattalin ilimi da fannin tattalin tsaron lahiyar al'umma da ƙasar Nijar baki ɗaya. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce ƙasar Nijar za ta ci gaba da neman agajin ƙasashen waje akan batun kahuwar matakan tattalin tsaro a cikin ƙasa. Wato sannan a hankali sai ta kai ga inda ƙasar Nijar ita da kanta za ta iya ɗaukar nauyin kanta zuwa gaba. Wato abin nihi a nan shine ƙasar Nijar ta ƙarfafa matakan lullunka ɗaukar jami'an tsaro waɗanda za su tsare illahirin faɗin wannan ƙasa, a samu ƙarin ƙarfin matakan kariyar ƙasa na sama da na ƙasa ta hanyar samun isassun kayan aikin zamani na tsaron ƙasa. To wai kuma dakata, shin to wai su waɗannan sojojin zaure hukumomin mulkin ƙasar Mali a ina ne za su samu mahita akan tarin taɓargaza da cakwakiyar da suka janyo wa kansu ne kai a waɗannan lokuta? Jaridar Le Hérisson ta ce ƙasar Mali wadda tana can dubunnan al'umma mazansu da mata sai darka kowa suke ta yi suna neman tsira gudun hijira zuwa ƙasar Nijar, ƙasar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Ta ce al'ummar ƙasar Mali dai wannan wadda magabatanta suka yi sakaci da rashin mazakutar kariyar al'ummar ƙasar da ma kariyar ƙasar Malin. Ta ce tarin al'ummar ƙasar tana can cikin halin kakani ke yi, wadda waɗansu bayanan ke cewa kusan kashi 2 cikin 3 na faɗin ƙasar Malin yana ga hannun 'yan ta'adda. Kuma wai a ce a yanzu haka sojoji ne suke jagorancin ƙasar Malin. Sojoji? Eh ƙwarai ko sojoji ne, ba 'yan banga ba ne, sojawa ne ke suke jagorancin ƙasar Malin a wannan lokaci. To tace al'ummar ƙasar na can a yanzu haka sai gudanarwa take ta yi suna shigowa ƙasar Nijar, wato ƙasar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wato gudun haɗawa a cikin tarkon 'yan ta'adda a ƙasar Malin. Tace to a yanzu haka aya tambaya a nan ita ce, shin wai akan wace kafaɗa ne sojawan ƙasar Malin masu mulki za su dahawa ne kai? Wato bayan wannan rumcaɓan da kwaɓawa da firaministan ƙasar Malin yayi a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya, wato lokacin da firaministan ƙasar Malin yayi sukan lamiri da kuma cin mutuncin waɗansu shugabannin ƙasashen Afirka. Jarida ta ce a ina ne kuma sojawan ƙasar Malin za su dahawa ne kai? Ta ce sai dai yawo kai ina Majalisar Ɗinkin Duniya kai ba daɗi, ƙasar Cote d'Ivoire ina, ƙasar Nijar zancen kake so. Ta ce dukkanin ilahirin kofofin da ƙasar Malin sojawan ƙasar Malin za su iya dahawa domin su tsira a daɗa suke. Ta ce a kai kuma ko da yake ma sukan iya bi ta taga Moscow, Rasha, ƙasar Rasha da wannan wadda ke fama da yaƙi da ƙasar Ukraine, ko kuma su dawo ka haɗa Gine ta Mamadi Doumbouya, ƙasa wadda ita ma take cikin matsi a wannan lokaci. Ta ce malam ku waɗannan sojawan kwandon shara bayan juyin mulkin da kuka yi sai da yawo ta baku lokaci domin ku yi tunani ku yi abin da ya dace, yau kuma ku ne za a samu kuna yin wannan katobara. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a bayan mulkin na Assimi Goïta duk ya taɓar da al'amuran diplomasiya, hulɗa ta tsakanin ƙasar Mali da sauran ƙasashen duniya. Kashi yau sun zagi wancan, gobe kashi sun zagi wancan, alhali kuwa ga 'yan ta'adda can sun addabe su a cikin yankunan ƙasar. Ana cikin wannan nasa ga wannan makiɗin garaya firaministan riƙon ƙwaryar ƙasar Mali ɗaukar tashi katobara ta sukan lamiri da cin mutuncin waɗansu shugabannin ƙasashen Afirka a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Jaridar Le Hérisson ta ce to ai dan haka ne Majalisar Dokokin ƙasar Nijar ta yi tir da Allah wadda akan furucin da firaministan ƙasar Mali yayi na neman cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar a gurin wannan zaman taro. Ta ce a cikin jawabin shugaban Majalisar Dokoki Alhaji Sani Umaru a ranar bikin buɗe zaman taro na biyu na Majalisar Dokokin a cikin wannan shekara, Alhaji Sani Umaru ya ce a cikin haske da yarda da aminci al'ummar ƙasar Nijar ta yi zaɓen magabatanta a cikin tafarkin demokaradiyya. Wato don haka duk wani wanda ya ce zai yin suka akan magabatan wannan ƙasar to tamkar cin mutunci ne ga al'ummar ƙasar Nijar da ƙasar baki ɗaya. To tun a wannan lokaci ne malam bayan wannan suka da shi firaministan Malin yayi wa ƙasar Nijar ko kuma yayi wa shugaban ƙasar Nijar take tashin waɗansu 'yan ƙasa ana ta wai a ga kara ita ce kaza ai kaza kaza malam ƙasa ƙasa aka ce magana ƙasa ake malam duk irin yadda ta lalace malam duk da ciyarka malam ƙasar da ce kake takama da ita kashe mutane wai malam ƴan ƙasa fa an ga an ga da aka yi wai da me muka yi magana akan mi ba a magana ko da ka san shi ido ba mudu ba ne amma.
Ya san kima, saboda zai iya ganin wani abu kuma zai iya gano wani abu. Lissahi da ƙwaƙwalwa ake yin shi, ba da bugun zuciya ba. Sai a yi magani idan tusa za ta iya hura wuta. An yi ta samun jama'a da dama ƙasar nan, jama'ar ƙasar nan sun yi ta yin tur da Allah wadai, jagororin ƙungiyoyi daban-daban waɗanda su ma suka yi tur da Allah wadai akan wannan sha'ani da wannan tambaɗa wadda firaministan ƙasar Mali ya yi wa shugaban ƙasar Nijar. Sharhin jaridun kenan.